Saboda haka, kamar yadda aka yi bayani, waɗanda suke da hali, waɗanda ba su bayar ba, asusu a buɗe yake. Ga katuna can na waɗanda za su saya a cikin birni da ƙauyuka, sannan ga kuma akawun akawun guda uku wanda muke sa ran waɗanda ba su bayar ba su bayar, waɗanda ma suka bayar muna kira a gare su su ƙara, domin ƙarawar ka ita ce za ta sa mu ƙara yawan ɗaliban da za su fita a wannan karo na fari. Ina so in gode wa dukkanin waɗanda suka zo, musamman chairman na wannan occasion, Sanata Rufai Sani Hanga, da kuma chief launcher wanda ya ƙaddamar da wannan asusu, Alhaji Hamisu Gwaram, da dukkanin manya. Musamman mun samu manya-manyan gudunmawa daga cikin kuɗin da aka bayar a halin yanzu daga na chief launcher, sai kuma na Abdulsamad wanda ya ba da miliyan 20 a cikin wannan asusu. Muna fatan waɗanda suke a wannan guri za su yada wannan abin da aka sa a gaba. Kuma na so in sanar cewa burin wannan gidauniya shine ta ci gaba da yi har ma ta gama wanda suke da first class su tafi ƙasa, su ɗauko wanda suke da second class upper, inda hali ma mu shiga second class lower kamar inda muka yi muna gwamnati. Kuma muna sa rai idan wannan gwamnati ta shigo cikin yarda Allah, sauran abubuwa mahaɗa ko abubuwan da suke inganta ilimi, irin su kuɗin makaranta kyauta, irin su ba da uniform da ci da yara, da gine-ginen makarantu, da faɗaɗa jami'o'in nan guda biyu, da kuma raya makarantun da gwamnatin nan ta kashe guda 26, in Allah da za a zo a tabbatar da cewar sun fara aiki domin amfanar jama'ar jihar Kano gaba ɗaya. Muna sane da yadda ake shan ƙwaya, muna sane da yadda aka ƙyale kuma ake shigo da ƙwaya jihar Kano. Ƙwaya ta zama kamar ƙwayan gyaɗa, duk inda ka zaga sai ka ganta a baka ma ana sayar da ita a jihar Kano. Wannan abu takaici ne, kuma mu yan Kwankwasiya muna kira a gare ku gabaki ɗaya da cewar lallai ku ɗau mataki, musamman tsakanin matasa, na a daina shan irin waɗannan abubuwa, domin mun ga illarsu. Illarsu ɗaya daga ciki ita ce irin daba da muke gani a jihar Kano a halin yanzu. A ƙwace wa mutane waya, a ƙwace wa mata jaka, a tsallaka gidajen mutane, a yi ta'annati, a yi abubuwa iri-iri wanda suke marasa kyau. Wannan ina tabbatar muku da cewar gwamnatin jihar Kano a ƙarƙashin Kwankwasiya, a ƙarƙashin Abba Gida Gida da Comrade Aminu Abdulsalam, insha Allah za su zo su ɗora a kan irin ayyuka da gwamnatin Kwankwasiya ta yi a wannan jiha tamu. A nan nake godiya ta musamman kuma ga 'yan kwamiti waɗanda suka yi wannan tsari, irin su Abubakar Nuhu Ɗanburan, irin su Yusuf Ɗanbata da sauran membobi waɗanda suka shiga. Da kuma muna godiya ga waɗanda suka yi mana waƙoƙi yanzu suka motsa